Kawo mu, shekara ta kawo mu. Yawwa, yanzu His Excellency, abin da yake faruwa a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, domin wannan shugaban namu, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ya riga da ya gaza.
Ƙarya ne, Yasin, ban gaza ba.
Shi ne talakawa suka ce ya riga da ya murabis, dan domin 2027 ba za ma su taɓa zaɓen shi ba. Yawwa, shi ne saƙon talakawa, abin da suke faɗa kenan. Gaskiya Excellency, ya kamata a duba wannan lamuran na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da 'yan Najeriya. Saboda gaskiya rahin tsaron nan da suke fama a ƙasar nan tamu Najeriya gaskiya yana da yawa. A kashe mutane, a sace mutane, kuma duk sakakin Bola Ahmed Tinubu ne, domin yana kallon duk abin da yake faruwa. Gaskiya ya kamata, yallaɓai Excellency, a samu a sauke wannan shugaban ƙasa namu Bola Ahmed Tinubu, domin ya addabi ƙasarmu, domin yana buɗe 'yan ta'adda hanya suna abin da suka ga dama a cikin ƙasarmu Najeriya. To don haka shine talakawa suka kawo kukansu, suka ce ya riga da ya murabis.
To, mun ji ƙorafe-ƙorafen talakawa ga abin da yake damun su. To, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da fatan dai kana saurara abin da ƙarar da 'yan ƙasarka suka kawo domin rashin adalcin da ake musu a ƙasa. Kuma gaskiya a tsarin dimokuraɗiyya na Najeriya, duk wani azzalumin shugaban ƙasa sauke shi ake.
Yawwa.